Kada wasu nau'in dabbobi ne da suka daɗe sosai a tarihin duniya. Binciken masana kimiyya ya tabbatar da cewa kada tana rayuwa tun zamanin kakan ƙadangaru, wato dinosaurs, fiye da shekaru miliyan 200 da suka wuce. Akwai nau'o'in kada kusan 27 a duniya, kuma suna rayuwa ne a koguna, tafki da kuma teku. Kada na iya rayuwa har zuwa shekaru 70 zuwa 100. Sannan kada tana haihuwa ta hanyar yin ƙwai, kuma abincinsu ya haɗa da kifi, dabbobi ƙanana da manyan dabbobi. Ɗan adam ya fara ganin kada kusan kimanin shekaru miliyan 46 da suka wuce. Kada na daga cikin dabbobin da suka tsira daga zamanin kakannin ƙadangaru, dinosaurs. Ta kasance cikin dabbobi da ake kira archosaurs, dangin da ya haɗa da dinosaurs da tsuntsaye. Akwai 27 na wasu nau'in kadoji da ake cewa crocodilians, wanda ya haɗa da crocodiles, alligators, caimans da kuma gorillas. Nau'o'in kada mafi shahara sun haɗa da Nile crocodile, waɗanda ake samunsu a kogin Nilu da nahiyar Afirka, sai salt crocodile, waɗanda ake samunsu a nahiyar Asiya da Oceania. Akwai American crocodile, wanda ake samu a Amurka ta Tsakiya da Amurka ta Kudu. Kada tana rayuwa a koguna, tafki da rafuka a yankuna masu zafi na Afirka, Asiya, Amurka da Australia. Wasu nau'o'i kamar saltwater crocodile suna iya shiga cikin teku kuma su yi tafiya mai nisa a cikin ruwa mai gishiri. Kada tana kwanciyar ƙwai a cikin rami ko guga da suka yi da ciyawa. Uwar kada tana kula da ƙwai har sai sun fashe, sannan tana taimakawa ƙananan kada su fito daga rami bayan haihuwa. Kada takan yi ƙwai daga 20 zuwa 80 a lokaci guda. Kada tana daga cikin dabbobi da ake kira carnivorous, wato dabbobi masu cin nama. Abincinsu ya haɗa da kifi, tsuntsaye, dabbobi ƙanana da manya, musamman masu shan ruwa, da kuma wasu manyan dabbobi da suka kusanci kogi. Wasu daga cikin nau'o'i na kada suna cikin haɗarin ɓacewa daga doron ƙasa saboda farauta don fata da nama, da kuma lalacewar muhalli, koguna da tafkuna, da kuma sauyin yanayi. Kada ba ta da abokan gaba da yawa saboda ƙarfinta, sai dai mutane da kuma wasu manyan dabbobi kamar dorinar ruwa, hippopotamus, da manyan kifayen nan sharks na iya zama barazana gare su. Kada dabba ce da ake kira a kimiyyance semi-aquatic, wasu nau'in dabbobi da ke rayuwa a ruwa da doron ƙasa. Kada na iya shaƙatawa a kan ƙasa don samun rana, sannan ta koma cikin ruwa don farauta.
Kada da dorinar ruwa suna iya rayuwa a cikin kogi ɗaya, amma sau da yawa suna ƙin juna, sakamakon dorinar ruwa na iya kare yankinta daga kada, musamman idan kada ta kusanci ƙananan 'ya'yan dorinar ruwa. Kada da ke rayuwa a cikin teku, wato saltwater crocodile, na iya rayuwa a cikin teku kuma suna yin tafiya mai nisa tsakanin tsibiran da ke gaɓar teku. Kada na iya rayuwa daga shekaru 70 zuwa 100, dangane da nau'in kada da yanayin muhalli. Kada na iya yin kuka lokacin da suke ƙanana domin.